Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah, ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Ita ɗaya lambar ta Zain, za ku kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare, ku faɗi buƙatunku. Allah shi biya mana buƙatunmu baki da. Ya ke uwar gida, ya ke matar gida, ya ke uwar 'ya'yan gida, ki zamo ta gari, 'ya'yanki za su zamo na gari, jikokinki za su zamanto na gari. Ke ce madubi abin duba wasu, ke ce randa inda ake ɗiban ruwa a sha domin a samu sanyi a zuciya, ke ce tsani wadda ake tattakawa a tabbatar da alkhairi, ke ce gada wanda in za a ƙetare wani gulbi ko wata kwata ko wani lambatu, ta kanki za a bi a tsallake domin najat, domin a samu tsira. Ke yake ɗauka da salka a cikin jikinki, ma'ana nono wanda shine salka, shine bulumboti, shine fridge, shine randa da yara za su zuƙi wannan nonon ya shiga cikin ɓargon jikinsu da jinin jikinsu ya yi tasiri a rayuwarsu. Ya ke uwa, muna roƙon ku iyaye mata, ku zamanto masu biyayya, ku zamanto masu ɗa'a, ku zamanto masu sa alkhairi a cikin zukatanku, domin ku sa ma 'ya'yanku wannan alkhairin ya ɗore har bayan rayuwa. Ya ke uwa, a gare ki ake samun samar 'ya'yan itatuwa. Idan kika zamanto bishiya ta dabino, idan kika zamanto bishiya ta gwanda, idan kika zamanto bishiya ta kashu, idan kika zamanto bishiya ta mangwaro, mai fitar da samar 'ya'yan itatuwa masu zaƙi wanda ɗanɗanonsu yakan kai ga cikin abin da yake karɓan ɗanɗano, to lallai wannan tarabat ya daki, wannan fataucin naki na zama a duniya ya yi riba. Kuma irin waɗannan iyayen muke so mu samu, wanda suke ƙunshe da alkhairi kuma suke watsa alkhairi cikin mutane. Ki inuwa a shiga a samu daɗi, sannan ki fitar da 'ya'yan itatuwa a sha a ji zaƙi. Bacin an sha zaƙi, sannan kuma waɗannan 'ya'yan itatuwan su shiga cikin jikin jinin mutum kuma su yi masa amfani ta samun lafiyar shi. Uwa, kina da daraja. Ya ke uwa mai girma ce ki. Iyaye mata, Allah ya kambama ku. Iyaye mata, Allah ya ɗaukaka ku. Iyaye mata, Allah ya daraja ku. An tauye muku haƙƙi a farkon al'amari. Addinin Islama ya ɗaukaka ku sama, ya sa muku daraja, ya sa muku albarka, ya buɗe lamarin kuka zamanto ‘ya'ya kamar kowace irin jinsin mutane. Ya ku mata, iyaye mata, kar ku zubar da ƙimar da Allah subhanahu wata'ala ya yi muku, kar ku zubar da darajar da Allah subhanahu wata'ala ya yi muku. Ku tuna, ku ne rabin duniya, domin ku kuka haifi duniya. Duk shekarunka, duk iliminka, duk kuɗinka, duk sarautarka, wallahi uwa ce ta haifi ka. Saboda haka kuna da daraja, ku ne mafi darajar darajoji, domin ku kuka haifar da darajoji.
Ta wajen ku ake samun alkhairi, ta wajen ku ake gina alkhairi. Duk wani ɗa da ya fito, mutane suke amfana da shi. Duk wani malami da ya fito, mutane suke amfana da shi. Duk wani gawurtaccen attajiri da ya fito, mutane suke kwankwada daga arzikinsa. Wake ce silan zuwa shi duniya? Kuma ko wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Ku yi amfani da wannan dama domin tsare mutuncinku, domin tsare darajarku. Na dauri sun riga sun wuce, magabata sun riga sun tafi. Muna magana ne da iyaye wanda suke ji na a yanzu, iyayen da suke kallo na a yanzu. Duniya ƙararra ce, ta kuma riga ta ƙare. In ma kana nufin ka shimfiɗa ƙafarka ko ka shimfiɗa tabarma, wai za ka zauna a wannan duniyar yanzu da muke ciki, to kana yaudarar kanka ne, kuma wallahi kina yaudarar kanki ne. Abin da ya rage a duniya ɗan kaɗan. A cikin ɗan kaɗan ɗin nan kin share shekaru masu yawa sun tafi. Wancan shekarun da suka tafi cikin ɗa'a ga Allah ne ko cikin saɓon Allah ne? Ya ke uwa, ki amfani da wannan dama da wannan lokaci, ki gyara halayenki, ki gyara tsakaninki da Allah, ki gyara 'yan uwanki da 'ya'yanki domin su zamanto abin alfahari ko da lokacin baki nan. Za a kalli ɗanki, za a kalli jikanki. Abin da zai fara fitowa daga bakin mutanen arziki idan kika gina yaronki akan alkhairi shine ba abin da zai fito na farko, komai addu'ar da za a yi masa, abin da zai fara fitowa a bakinsu za su ce Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya musu rahama, idan suna nan raye Allah ka sa ka rabu da su lafiya. Ki makanki wannan tanadin da wannan guzurin da na mutanen alkhairi zai riƙa zuwa kabarinki.